من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis. Yau muna 27 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma ya zo da 28 ga watan 4 miladiya ta 2022, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine tafsirinmu na ƙarshe cikin wannan shekara. Muna fatan Ubangiji subhanahu wata'ala zai nuna mana da baɗi baɗin baɗaɗa lafiya insha Allah. Muna cikin tafsirin suratul Hajji, wanda muke kan ayata 30 da daidai.
30.
Kafin mu shiga tafsiri, ina yi mana albishir na sanarwar da muka yi rannan, muka roƙi 'yan uwa musulmi game da sanya ma wannan masallaci hasken sola. Wani ɗan uwa, Alhaji Ibrahim Abzar, ya bugo waya yake cewa insha Allah shi zai sa muku sola. Don haka muna masa addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya haska masa rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Allah ya haska masa sana'arsa, ya haska masa kabarsa, ya haska masa komai nashi a rayuwa. Yadda ya haskaka mana masallaci, Allah ya haskaka masa. Sannan kuma muna marabtar 'yan uwanmu da suka zo daga Kano domin halartar wannan rana ta khatma, da kuma waɗanda suka zo daga wasu jihohi kamar jihar Plateau daga Jos, da wanda suka zo daga jihar Gombe, da wasu jihohin ma wanda watakila ba zan iya tunawa ba. Na san da yawa sun zo, wasu na gansu, wasu kuma ban gansu ba. Muna marabtar su, sannan kuma muna musu fatan alkhairi. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Wannan zumunci ya sa musu shi a mizanin ayyukansu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
حنفاء.
حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda jiya muka fara karantawa, a Ubangiji subhanahu wata'ala yayi umarni da a guji bautar gumaka, a guji gumaka ta kowace fuska. Wajtanibu rijsa min al-awthani wajtanibu qawla zur. Allah ya umarni da cewa a guji bautar gumaka, sannan kuma ya ce wajtanibu qawla zur, ku kuma guji fadar shaidar zur. Ubangiji subhanahu wata'ala anan yana umartar Al'umma yana umartar bayansa da cewa su guji bauta ma dukkan wani abu da ake bautawa ba Allah ba, sannan kuma su guji shaida ta zur, kada su faɗi maganar da ba haka take ba, kada su yi maganar da take ƙarya ce su dingana wa Allah, kamar yadda suka saba su halatta wa kansu abin da Allah ya haramta musu, ko su haramta wa kansu abin da Allah ya halatta musu, su ce haza halalun wa haza haramun, su ce wannan halal ne, wannan haram ne. Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib. Kada ku riƙa fadar irin abin da harshen ku suke yake sifantawa, harsunan ku suke sifantawa na ƙarya, cewa wannan halal ne, wannan haram ne, litaftaru ala Allahi alkadhib, ba dan komai ba sai dan ƙarya ku dinganta ta ga Allah subhanahu wataala. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya hada maganar, wato maganar ƙarya ko shaidar ƙarya, shaidar zur, Allah subhanahu wataala ya hada ta da maganar shirka. Allah ce ku nisanci shirka, ku nisanci bautar gumaka, sannan kuma sai ya hada wannan da cewa ku nisanci shaidar zur. Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan don a fahimci girman shaidar zur, wato shaidar zur wani abu ne wanda yake da girman gaske a gurin Allah subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Bakra radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala unabbiukum bi akbaril kaba'iri, yanzu na bana ba ku labarin laifin da yafi kowanne girma ba. Yayi musu wannan tambaya har sau uku, sai suka ce bala ya rasulullah, eh ya ma'aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da su al-ishraku billah wa uququl walidain, shirka da Allah da kuma saba wa iyaye. Yana kishingide sai ya miƙi zaune ya ce ala wa qauluz zur, ku saurara da kuma shaidar zur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gushe bai yana ta maimaita wannan maganar, shaidar zur, shaidar zur, har sai da sahabbai suka ce laitahu sakata, ina ma yayi shiru. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda al-Imam at-Tabari ya ruwaito, Abdullahi dan Abbas yana cewa a wannan aya Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita shaidar zur da bautar gumaka, ya daidaita shaidar zur da shirka, wanda yake nuna maka girman muninta. Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta bayinsa na ƙwarai da cewa walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. A halin yanzu mun yi bako babba, muna marabtarsa a wannan majalisi, shine mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Assalamu alaikum. Ina gajiya. Masha Allah. Madalla.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ina gajiya. Masha Allah. Wannan mataimakinsa ne.
Sanata Baba Tela.
Muna yi wa mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi da mataimakinsa Sanata Baba Tela da sauran kwamishinoninsa da waɗanda suka rako shi, muna musu baraba da zuwa wannan masallaci mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a mizani. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta bayansa na ƙwarai da cewa su ne waɗanda ba sa halartar gurin da yake na ƙarya. Allah ce wallazina la yashhaduna az-zura wa idza marru bil laghwi marru kirama.
Su ne waɗanda ba sa halartar dukkan wani taro wanda yake tattare da ƙarya, dukkan wani taro wanda ya ƙunshi abin da ya shinkanci saɓan Allah subhanahu wata'ala, ba sa halartarsa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce azzur, kalmar zur tana nufin dukkan wani abin da ya tattari ƙarya, magana ce ko wani aiki ne. Ba sa sauraron magana da take ɗauke da ƙarya, ba sa halartar gurin da yake na ƙarya ne. An kirawo shi azzur domin azzur yana nufin albatil, abin da yake ƙarya, abin da ya karkacewa hanyar Allah subhanahu wataala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ƙarya Ubangiji subhanahu wataala ya gwama ta da shirka, ya gwama ta da shirka a wasu a wurare daban-daban. Daga ciki akwai wannan ayar, fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur, ku nisanci ƙazantar da take cikin bautar gunki, sai kuma Allah ce ku nisanci maganar da take ƙarya ce. Haka nan Ubangiji ya ci gaba da cewa hunafa lillahi ghayra mushrikin bih, kuna masu kakkaucewa dukkan wata barna, sannan ba masu shirka da shi ba. Haka nan a wani guri Ubangiji subhanahu wataala yana cewa innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya, sai ce wa kadhalika najzil muftarin. Allah ce duk waɗanda suka riki dan maraki, Allah yana magana akan Banu Isra'ila da suka koma bautar dan maraki. Allah ce waɗanda suka riki dan maraki suka riƙa bauta masa ba Allah ba, to fishi daga ubangijinsu zai same su da kaskanci a nan rayuwarsu ta duniya. Sai Allah ya rufe maganar da cewa wa kadhalika najzil muftarin, kuma kamar haka muke sakawa dukkan masu ƙarya. Kaga anan Ubangiji sai ya hada bautar dan maraki da kuma ƙarya, ya faɗi cewa sakamakon su iri ɗaya ne. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dhalla 'anhum ma kanu yaftarun. Ubangiji subhanahu wataala yace a ranar da zai kirawo su yace ina ababan tarayyar da kuke hada ni da su, allazina kuntum taz'umuna, waɗanda kuke riya cewa su ne ababan tarayyata, ina suke a yau? Allah ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, muka fito da mai bada shaida daga cikin kowace al'umma. Fa qulna hatu burhanakum, muka ce to ku kawo shaidunku, ku kawo dalilanku. Fa'alimu anna al-haqqa lillah, to a lokacin suka tabbatar da cewa gaskiya ta Allah ce. Allah sai ce wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kirkira na ƙarya a ranar sai ya bace musu. To kaga anan ma Ubangiji subhanahu wataala yayi maganar shirka, sannan kuma ya hada ta da maganar ƙarya. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya yi ta yi a gurare daban-daban a Alƙur'ani ya gwama maganar ƙarya da shirka da Allah, dan a nuna maka munin da take cikin ƙarya. Saboda haka hanyar saduwa da Allah lami lafiya, ginshikin saduwa da Allah lami lafiya shine ka zamo mai gaskiya kuma mai ikhlasi, ka zamo kana faɗar gaskiya kuma kana yi dan Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya hada waɗannan abubuwa guda biyu domin su ne hanyar da za su sadar da kai da ubangijin kalami lafiya. Wajtanibu rissa min al-awsan wajtanibu qawla adh-dhur. Malam Ibnu Taymiya yake cewa nususul kitabi was sunnah, maganganun da suka zo na Allah subhanahu wataala da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ijma'in al'umma, duk suna nuna mana cewa ginshikin hanyar zata ta sadar da kai da Allah subhanahu wataala ita ce ikhlasi, yi dan Allah da kuma faɗar gaskiya. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ku waɗanda suka yi imani ku kiyaye Allah sannan ku kasance tare da masu gaskiya. Ittaqullaha, kaga kiyaye Ubangiji ya ƙunshi kiyaye Ubangiji ta fuskar bauta masa shi kadai, sannan kuma aka kawo maganar gaskiya aka ce ku zamo tare da masu gaskiya. Allah subhanahu wataala ya ce faman azlamu mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bis-sidqi idh jaa alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bih ulaika humul muttaqun. Ubangiji ya ce akwai wanda ya kai zalunci kamar wanda zai yi wa Allah ƙarya ko kuma ya ƙaryata gaskiyar da ya zo da ita. Allah ce shin babu wajen zama ne na kafirai a cikin jahannama? Akwai. Allah ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi, wanda ya zo da gaskiya kuma ya gaskata wannan gaskiya. Allah subhanahu wataala ya ce ulaika humul muttaqun, waɗannan su ne masu takawa. Wato babu wasu masu takawa sai wannan. Saboda haka ginshikin zaman lafiya da Allah shine tsarkake bauta gare shi da gujewa shirka Da kuma rungumar gaskiya a cikin dukkan al'amari. Sannan Allah ya ce hunafa lillahi ghayra mushrikina bih, suna masu karkacewa dukkan wata barna kuma ba masu hada shi da wani ba. Allah ce wa man yushrik billahi, wanda duk ya hada Allah da wani, fa ka'annama kharra minas sama'i, to kamar ya fado ne daga sama, fatakhtafuhu at-tayru, sai tsuntsaye suka wabce shi, suka ya galgala shi, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani wuri mai zurfi ya dagargaje. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara jaddadawa mahajjata da kuma dukkan wani musulmi a ko'ina cewa ya zanto mai karkacewa dukkan wata barna. Mafi girman barnar da mutum ya wajaba ya karkace mata shine hada Allah da wani, shine aikin shirka. Sannan kuma ghaira mushrikina bihi, ya zanto ba mai shirka da Allah subhanahu wata'ala ba. Wato mutum ya tsantsanta tauhidinsa ga Allah subhanahu wata'ala, ya kuma ɗayan tashi wajen yi masa biyayya ta ƙoli, ya bauta masa shi kaɗai. Dukkan wani abin da yake ƙarya ne ya karkace masa zuwa ga gaskiya, sannan ya karkace wa shirka zuwa ga tauhidi, ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala da zuciyarsa gaba ɗaya, ya bijire wa dukkan wata bauta da ba ta Allah ba subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi kira ga al'umma da su zanto masu wato tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wata'ala, musamman ma lokacin da suka je ga ɗakinsa. Domin a lokacin da ayat ta sauka, kafin Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta wa mushrikai shiga garin Makka da sunan bautar Allah, sun kasance suna shiga duk shekara da sunan hajji, amma kuma a cikin hajjin nasu suna shirka. Suna cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak. Suna cewa labbaik Allahumma labbaik, ansawarka bayan ansawarka ya Ubangiji, labbaik la sharika laka labbaik, amsawarka bayan amsawarka, ba kada abokin tarayya. Sai kuma su dawo su ce illa sharikan huwa lak tamliku huwa ma malak, sai dai abokin tarayyar da yake naka ne da ka mallake shi da abin da ya mallaka. To kaga tubka da warwara kenan, an ce baya da abokin tarayya, an ce sai kuma wannan abokin tarayyar da nashi ne. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya wa mahajjata cewa kar su ƙara zuwa hajji, sannan kuma a cikin talbiyar da suke suna kiran wani ba Allah ba, ko suna kiran ababen bautarsu suna haɗa su da Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas wajen fassara wannan ayar, yake cewa ku zanto hunafa lillahi ghaira mushrikina bih, ku tafi hajji kuna masu karkacewa dukkan wata barna, ba kuna masu shirka da Allah subhanahu wataala ba. Yace saboda mutane Allah da wani a cikin hajji da komai a cikin bauta. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Allah ce lalle Annabi Ibrahim kana ummatan, ya kasance shi kadai al'umma ne, shi kadai abun koyi ne, qanitan lillahi mai da'a ne ga Ubangiji, hanifan mai karkacewa dukkan wata barna, wa lam yakun minal mushrikin, kuma bai taba zama daga cikin mushrikai ba. Haka nan shi karan kansa Annabi Ibrahim yake gaya wa mutanansa inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Inni lalle ni na fuskantar da fuskata ga Allah subhanahu wataala wanda shi ya kage halittar sammai da ƙasa, ina mai karkacewa dukkan wata barna. Sannan ya ce wa ma ana minal mushrikin, kuma ni bana daga cikin masu shirka. Saboda haka in har addinin Annabi Ibrahim alayhi salam kuke tutiyar cewa kuna bi, to ku sani cewa addinin Annabi Ibrahim babu shirka a ciki, tsantsar kadaita Allah ne, tsantsar tauhidi ne a cikinsa. Sannan Allah sai ya kwatanta wanda zai yi shirka da shi, wanda zai hada Allah subhanahu wataala da wani a cikin wani abu na bautar Allah. Allah ce wa man yushrik billahi, wanda duk zai hada Allah da wani, fa ka'annama kharra minas sama'i, to kamar ya sintumo ne daga sama, ya fado ne daga sama. Fatakhtafuhu at-tayru, sai tsuntsaye su wabce shi, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta jefa shi a cikin wani wuri mai zurfin gaske. Wato Allah subhanahu wataala yana sifanta hallakar da mai shirka zai fada ciki. Duk wanda ya rungumi shirka a cikin rayuwarsa, to babu shakka wannan halakakke ne a gurin Allah. Wato gaba ɗaya wannan ya mutu murus a gurin Allah subhanahu wataala, ya riga ya gama halaka. Ubangiji subhanahu wataala ya kwatanta wanda zai yi shirka da shi Da wannan tashbihi guda biyu, kwatance guda biyu da Allah subhanahu wataala yayi. Malamai suna da maganganu da yawa dangane da wannan tashbihi, ba mu da lokacin da za mu faɗaɗa magana akan sa. Amma a taƙaice abin da Ubangiji subhanahu wataala yake nunawa a cikin wannan tasbihi, wato wannan kwatance da Ubangiji subhanahu wataala yayi, ya kwatanta kafirai gida biyu, wato kafirai iri biyu ne waɗanda suke shirka da Allah subhanahu wataala. Yace na farkon su, wato misalin sa kamar misalin wanda yake cike da shakka, wanda ba shi da tabbas a cikin abin da yake riƙe da shi na addinin sa. Saboda haka duk inda ya ji wata kururuwa.